Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu kuma tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wayanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara, mu kuma ba da dama domin sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan al'amuran da ke kai suna komowa. Muna nan cikin rikita-rikitar siyasa ta jihar Zamfara, kuma yau za mu yi dogon muhawara ce ko kuma tattaunawa da kakakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Malam Yusuf Idris Gusau. Za mu yi bibiya akan zaɓukan da suka gabata na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya, mu kuma yi hange ko kuma ba shi dama domin sharhi akan zaɓukan gwamna da 'yan majalisun jiha da muke fuskanta, da kuma chances ɗin da jam'iyyar APC take da shi na lashe wa'yan zaɓukan a jihar Zamfara a bisa la'akari da yanayin yadda siyasa ke tafiya. Malam Yusuf Idris, muna maka barka da shigowa a wannan shirin.
Na Malam Anas, ina godiya bisa wannan karamci.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa ta da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Alhaji Yusuf, zan so ka yi mana sharhi akan yadda ka kalli zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa da 'yan majalisu na tarayya a jihar Zamfara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komi, mai yadda ya so lokacin da yake so, mai azurta da talautawa, mai ɗaukakawa da kaskanta, wanda cikin ni'imar rayuwa ya albarkaci rayuwarmu muka zo gidan wannan TV na Thunder Blowers mai albarka domin mu halarci wannan shiri mai muhimmanci na ci gaban siyasa, musamman a jihar Zamfara, da kuma hange yadda ya kamata a yi da kuma mai ƙalubale ko kuma nasarorin jam'iyyar mu a wannan mataki da muke a kai. To tun da farko dai da kai tambaya na farko, kafin in yi jawabi, muna godiya ga al'ummar jihar Zamfara, musamman masu zaɓe wanda suka fito suka zaɓi jam'iyyar mu a dukkan matakaiya. Musamman ɗan takarar shugaban ƙasar mu na jam'iyyar APC, A dattijo masani, mutum mai fikira, mutum mai haƙuri, a Senator Bola Ahmed Tinubu, wanda cikin iyawar Allah da ƙudura ta ya ƙaddarce shi zama shugaba.
Bola Ahmed.
Muna ma Allah godiya da kuma al'ummar jihar Zamfara bisa wannan jajircewa da suka yi. Na biyu, muna ƙara yi ma al'umma godiya wanda suka fito suka zaɓa mana 'yan majalisun tarayyar mu da kuma sanatocin mu guda biyu wanda aka riga aka faɗa. Na nuna cewa suna tare da jam'iyyar APC 100%. Wanda idan ka dibi zaɓen, za ka ga a tarihin Najeriya ba a taɓa zaɓe sahihi ba irin wanda aka yi a wannan karo.
Duk da ƙalubalen da jam'iyyun adawa irin PDP da Labour.
Ai babu wani babu wani ƙalubale. Ita jam'iyya dama idan ta faɗi, idan shugabanninta dama ba shugabanni ba ne na siyasa, ba za su gane ya aka yi a zaɓe ba. Kawai abin da suke ɗauka da sun shiga zaɓe za su ci, idan ba su samu nasara ba, duk ma abin da zai faru a ƙasa ya faru. Yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine shugaba mai ci. A jihar shi jam'iyyar PDP ta rinjaye. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Wanda aka zaɓa, wanda ya riga ya ci, wanda aka ba certificate of return, dan jihar Lagos ne.
wanda aka zaɓa.
A jihar Lagos Labour Party ta shiga gaban shi.
Party chairman na ƙasa.
To party, so idan zaka auna wayannan alƙalumma, ka taɓa tunanin an taɓa zaɓe a Najeriya inda shugaban ƙasa aka da shi, shugaban ƙasa mai ci da mai shigowa?
alƙalin da mai shigowa ma Da shugaban jam'iyya na ƙasa.
Ba taɓa ba. Ba taɓa ba. So wannan kaɗai ya isa ɗan Najeriya ko wani wanda ya san me ake cewa siyasa ya gane cewa hukumar zaɓen Najeriya ta yi adalci kuma ta yi abin da ya kamata, ta ba 'yan Najeriya me suka zaɓa.
Bari akwai tambayar da za ta je
So wannan shine abin da muke ma al'ummar jihar Zamfara godiya. Kuma kamar yadda ka sani, alƙibla ta riga ta nuna a Najeriya, musamman mu a nan jihar Zamfara. Mu wai maganan ma wani ta so ya ce shi zaɓe ma ai babu ta.
Bari akwai tambayar da za ta je
Mun riga mun kai ga
Honorable, ka yi mamakin samun nasarar jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata, musamman Zamfara Central?
Ai ba abun mamaki ba ne. Babu abu na wani mamaki. Wato idan ka yi aiki, akwai abin da Bature ke ce ma hard work pays. Idan mutum ya yi abu na jajircewa, shine sakamakon zai zo na nasara.
sakamakon jajircewa
Ko aiki aka ɗauke ka na gwamnati, ka fita yau ka fita, wanda ke gida kwance ba zai kai ka ba.
Saboda experience.
Saboda experience za ka yi ginin da kuma zuwan da ake, duk wanda ya zo kai ya sani, duk wanda ya zo kai ya sani. Yanzu kan misali a nan Thunder Blowers, wanda duk ke aikin ana ganin su.
Wane yana aiki, wane wanda baya aiki, ai ka zo ma ba za ka gan shi ba, domin baya zuwa aikin, balantane har san yana aiki. Don haka idan tashi neman wane ne wanda ya kamata ya wakilci wannan wuri, idan aka ce wane za a yi, dama dan wurin ne. Amma wanda baya zuwa, an sai a ce bari a kira shugaba a da gaske wannan daga Tunda yake. So abinda jam'iyyar APC ta yi a jihar Zamfara babu wani abun mamaki a ciki. Dama muna tsammanin ma fiye da haka, don ma an samu low turn out ne.
Gaskiya.
Da ƙuri'un sun fi haka. So an samu matsala daga ɓangaren hukumar zaɓe domin raba kayan zaɓe makare, da kuma wasu sun je swapping da aka yi na ruhunoni, wani bai san rumfar shi ba, rumfar da ya sani ya je ya zauna, sai ta kai ta bada katin ko ya kai ya bada katin shi sai a ce baya cikin rumfa, bai san an transferring din shi daga wannan polling unit din ba. Yanzu ga kamar rumfata da nake jefa ƙuri'a, muna 033, aka ɗauke su aka kai su 128, aka ɗauke su aka kai su 119, aka ɗauke su aka kai su 18. Sai sun shigo layi sun zo sun bada katin su, Sai a ce ai ba wannan rumfar suke ba.
sai a ce ba nan bane. Subhanallah.
Su wannan abun wani daga nan ma sai ya hushi, sai tafi abin shi kawai shikenan.
wani daga nan bai zuwa rumfar
Don haka ba zai tsaya ba, ba zai yi abin da ya kamata yi ba.
To amma ya kuka ji dan tarnaƙin da kuka samu a Zamfara ta Tsakiya?
Eh, dama muna da hasashen wannan tarnaƙi, amma ka san ita siyasa dama ana diba meye matsala a gyara, meye kuma kasawa a inganta, sannan ina muke da nasara mu ƙara ƙarfafawa. So wannan abin da ya faru ba ma ainihin 'yan jam'iyyar adawa ba ne, mu wa mu wa mu ne a cikin gida, saboda wasu bambancin dalilai da ra'ayoyi wani abu ya kasance wanda wasu suna kallon cewa abin da ya kamata a yi ba a yi ba, ko wani abu shine ya kawo mana wayannan mazaɓu guda biyar na cikin garin Gusau, wanda kuma alhamdulillahi duk gyaran da ya kamata a yi jam'iyya ta yi, a gwamnatance mun yi, kuma mutane sun nuna cewa an masu laifi, an ce ku yi haƙuri. So dama shi ɗan adam kowane ne yana da kasawa. Idan kai da kana da kasawa ka ce ma wane yi haƙuri, ko tsakanin mata da miji, mata ta ce ma miji yi haƙuri mai gida, ai ya kamata in dai mai gida ya sa abin da yake yi haƙuri. Haka ma idan miji mata shi ta yi laifi ta ce mai gida ya haƙuri, shi ma sai ce na yi haƙuri. Haka mata ita ma. So wannan ita sha'ani na siyasa ba sha'ani ba ne na ta'addanci ko na zagi ko na cin zarafi. A'a, wane ya haƙuri, muna tafiya tare da kai, kayi hushi don me? A na ka kiran kawai ka ki ka ɗauka, to ka yi haƙuri, wallahi ba da gangan nake kin ɗauka wai ka yi haƙuri kaza kaza, shikenan. Da ka faɗa ma mutum dalili shikenan. So wannan abu dama a siyasa akwai shi. Idan ka kula ai yanzu misali a jihar Katsina babu jam'iyya ɗaya da ta ci ɗan majalisa na tarayya ko senata, duka APC ta ci. Amma a zaɓen shugaban ƙasa suka kada
PDP ta
PDP ta fi ƙuri'a. So idan inda za ka gane su al'umma suna tafiya kankat da al'umma su da suke tare da su a koda yaushe. So wannan shine kuma alhamdulillahi kamar yadda gari ya ɗauka, mafi yawanci ma ko waɗanda ke PDP suna wanka suna baro ta yanzu. Domin bari in baka misali, duk wani wanda ya san abin da ake ce ma siyasa, ai ta riga ta gangara, an riga an kai kashi 80 Gangara ake yi.
Yanzu gangara ce.
So kuma an riga an gangara har an shiga, wasu sun riga fa sun shiga ƙafafunsu, sanatocinmu sun riga sun shiga, reps ɗinmu sun shiga. Yanzu abin da ake gwamnoni da yan majalisar tare. So wani ba zai bari a bashi ba. Dattijo Alhaji Sahabi Liman, dan masanin ƙaura, shi cewa ma ai ba sai gwamna ba ko na shi kawai ya ma tahi.
Ba sai an
Ya ce shi ba sai an shi ba. So akwai su da yawa, akwai mutane nan cikin gari yanzu ma za ka ga kawai wani zai kira ka cewa kai ni daga yana ba tafiyan nan dama ga laihin da aka ma ce to ya haƙuri, sai ce to ya bari.
To yanzu ga kuna tunkarar zaɓen gwamna, a wani sabon shiri ko kuma sabuwar ɗamara kuka ɗaura? Saboda dama ko dai an samu nasara ya kamata a ci gaba da yin abin da ya kamata domin a samu nasarar kafatar.
Wato abin da muka yi na zaɓen gwamna shine mu tunkari abun Haikan kuma 100%, domin mun fahimci 'yan kurakuran da muka yi a zaɓen shugaban ƙasa da majalisun tarayya na ƙasa.
Haika.
So yanzu kuma a zaɓen gwamna duk inda muka ga wata matsala wanda muke iya sa hannu mu daɗe, to ba hannu muke sa ba yanzu fa. Za mu haɗa hannu 10 ko 5 sai mu rufe wurin, domin ko ma dai ta yaya ka biyo ba za ka iya ta cikin hannun, saboda in hannu ɗaya ne kana iya ture shi.
Rufe.
So duk inda muke muna nan muna haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga cewa dai cewa ita jam'iyyar nan ta APC a jihar Zamfara ba mu bar jam'iyyar PDP ta samu ɗan majalisa ko ɗaya ba. Don shi magana zaɓen gwamna ba ma shi muke ba yanzu, muna magana 'yan majalisun jiha ne, domin shi zaɓen gwamna mun riga mun ci zaɓen gwamna, domin indices ɗin ya riga ya nuna cewa zaɓen gwamna Alƙaluma ai abin da shugaban ƙasa ya sama a zaɓe To gwamna in ya zo zai ruɓanya shi.
Alƙaluma sun nuna. Da izinin Allah.
Sannan ƙananan hukumomin da jam'iyyar APC ta ci a zaɓen shugaban ƙasa, to idan na gwamna ya zo za a ruɓanya, domin akwai jam'iyyun, akwai ƙananan hukumomin da ba ma za su bari su koma cikin jam'iyyar ba waccan.
Kuma akwai wanda ba su zaɓen shugaban ƙasa saboda gwamnatin na da nisa gare su, amma na gwamna za su yi
Wanda gwamnatin na da nisa, na gwamna za su fito su zo su jefa ƙuri'a. So abin da muke yi yanzu shine, na farko muna tuntuɓa,
tare da ban haƙuri.
ƙara tuntuɓa. Na biyu, wanda duk muka san ɗan jam'iyyar mu ne yake cewa an mashi laifi ko muna ba su haƙuri ko muna tuntuɓar su. Sannan kuma na uku, muna ƙara yin godiya ga su kuma al'umma waɗanda suka jajirce suka zaɓi jam'iyyar. Domin idan ba da jajircewar su ba da fitowar su da suka yi muna suka tsaya tsayin daka, ai ba za a yi nasarar ba. To kaga kuma Allah subhanahu wataala ya ce idan kuka gode man da ni'imar ku zan ƙara, da ni'imar da na maku zan ƙara muku. So idan ka je ka samu ɗan adam ka ce mashi wani abin da kamar na gode, to insha Allahu shi ba sai ka dawo ka ce mashi ina son ka ƙara yi mun ba. Ai ka ma riga ka yi abin da ya kamata ka yi.
Haka.
So wannan shine. Sannan baya ga wannan kuma, idan ka kula, mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun ya riga ya samu karɓuwa a jihar Zamfara a dukkan matakaiya. Idan ka kula, ko da zaka ji an yi ƙorafi na zaɓe ko na baka ji ana ƙorafin gwamna. Zaka ji wani ya ce maka ai shi gwamna 100% muke yin shi, amma dai wani ya ɓata mana rai, wani ya mana laifi, ko ɗan majalisa kaza bai kaza.
Gaskiya sai dai wasu ko ɗan majalisa kaza bai kaza.
So amma idan alfarmar wani ka shiga, Allah subhanahu wataala yana iya taimakon ka domin ka gane kadarin wani, sai ka shiga cikin alfarmar wani, sai alfarmar nan ta taimake ka, sai ka kasance abin da kake son ka kasance. So wannan suna ciki. Sannan da kuma abubuwa na kyautata da mai girma gwamna yanzu ake, kamar yadda ka gani ko jiya an kaddamar da skill acquisition, wa'inda aka yi training ana ba su gudunmuwa na teloli ne da injinin saƙa da duk dai abubuwan da ya kamata a bayar, wanda wannan ya shiga zukatan al'umma ƙwarai da gaske.
An ƙaddamar da harkar skill acquisition.
Dama wasu sun je sun yi training din suna kallon ba za a ba su ba. Wani jiya muna tare da shi, da ya ji an ce ɗan shi yana cikin, da ɗan shi da ɗiyar shi suna cikin wanda aka ba, sai ce ai shi gidan shi dama gaba ɗaya sun yi PDP, amma dai yanzu sun hita gaba ɗaya.
Sun batta.
Na ce mashi to za ka zo ka yi wanka? Ce a to don me zai je wanka, ai shi an riga an wanke shi.
Tunda an ba ɗaya ne tallafi.
Tunda an ba ɗiyan shi, to me zai sa ma ya je har ya yi wanka? Ya ce ai shi wankakke ne yanzu. Na ce a sai mun sa maka ruwa. Ya ce a wallahi babu ruwan da za su, don dama mai girma gwamna wannan tallafin da aka bayar shi an riga an wanke shi.
Na'am.
So kaga irin wayannan tsare-tsare.
To.
Sannan kuma duk wani mai ruwa da tsaki a siyasance kaga suna taruka.
Ƙwarai.
Za ka ga mai girma da shingu senator
Muna da tambaya akan wannan, bari ta
Eh,
decision.
jefa ma. Mu je.
Honorable, shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamna Matawalle, wato tsohon gwamna Abdulaziz Yari, ya soma rangadin ƙananan hukumomi guda 14. Menene sirrin?
Ai ba ya soma ba ne, mun ma gama.
To.
Ha, an gama?
Mun gama yi.
Okay.
Mun je ranar farko Lahadi da ta gabata, muka je Gumi, Bukkuyum, Nasarawa, Burgullu da kuma Anka, inda muka rufe muka dawo.
Gomi bukukuwan da
Gari ya waye muka je Tsafe, muka je Gusau, muka je Bungudu, muka je Maru, muka rufe.
nan gusa.
Ya tafiya kuma ya je an so certificate ɗin shi ya dawo, kuma muka zo muka ɗora a abin nan Maradun da Bakura.
Bakura.
Sannan kuma the following day, shekaran jiya, muka je Shinkafi, muka je Zurmi, muka je Birnin Magaji, muka je Ƙauren Namoda.
Ka je ƙauren nan.
So alhamdulillahi ga ziyarce-ziyarcen da aka yi, dama kamar yadda na shimfiɗa, shi mai girma jagoran wannan yaƙin neman zaɓe, wanda shi ne ke jagoranta dukkan kwamitocin yaƙin neman zaɓe na gwamna, na 'yan majalisar tarayya da na jihohi a wannan jiha, wanda shi ne tsohon gwamna Dattijo Alhaji Abdulaziz Abubakar Yari Shattiman Mafara. Da muka je a ƙananan hukumomi, abin da ke amfanin shi shine mutane sun muku alfarma, to muka je muka yi masu godiya, kuma muka sake neman alfarmarsu na cewa zaɓen da suka yi mai shugaban ƙasa mun gode, da 'yan majalisar tarayya mun gode, yanzu muna son su ƙara su rubanya.
Ko kuma su godiya. Haka.
Wanda wannan ziyarar ta haifar da ɗa mai ido ƙwarai da gaske. Domin idan ka je ka ji maganganun al'ummomin waɗannan yankuna, sun ce wallahi sun ji daɗi, an gode abin da suka yi. Yace suka ce sun ma zaɓi wasu a wasu jam'iyyun, amma ba su zo suka yi masu godiya ba, ba zo suka ce sun gode ba.
Amma ku ga kun bi su.
Sannan kuma mu je kuma na biyu mu yi assessing inda muka gani an samu 'yan targarɗa kaɗan, mu gane meye matsalar, me ya faru, kuma a reaching out ga mutanen da ake kallon cewa an masu ba daidai ba, a ba su haƙuri.
Kuma a yi reaching out.
Iyayenmu malamai, Iyayenmu sarakuna, iyayenmu 'yan kasuwa da ma'aikata da duk wani wanda ake kallon cewa wani yana kallon cewa an mashi ba daidai ba ko wani abu, sai a ba su haƙuri. Sannan da kuma kai alhairai, domin za a ga a wata ƙaramar hukuma idan an je an ba su babura kyauta, matasa musamman, an ba su kuɗaɗe musamman ga mata da turami da shaddodi, wanda wannan kyautatawa ce ta mun gode ɗin.
Na gani.
Za ka ga shi mai girma tsohon gwamna a ƙashin kan shi yake ɗauka kuɗaɗen shi ya bayar.
Na ji an ce ana ba sarakuna da iyaye.
Inda Shi kuma shugaban jam'iyya shi ma a cikin ƙashin kan shi suke ɗauka suna bayarwa da kuma wasu su.
Ya ka ɗaukar nashi
Kaga wannan abu kuma tasirin wannan abun shine wani yana kallon kamar ba a damu da abin da ya ba, to an je an ce maka wane mun gode da abin da ka yi. So ina kallon ko a tsari na shari'a ta musulunci, wanda a tafiyar da muke a kai a jihar Zamfara, shine babu abin da za ka yi ma ɗan adam ka yi mashi godiya, komi butulcin shi, komi waye shi, ka ce mashi wane mun gode, ce maka bai ji daɗi ba. Ko maƙiyinka wanda ke ƙiyayya da kai, ka ce mashi wani abin da kamar na gode. Wani wallahi adawa ake da shi a garin Gumi. Ina tsaye bayan shi sai yake cewa shaggu kun muna magudi, shugaban ƙasar ku ya ci. Da Abdulaziz tashi ya jawabi sai ce mun zo mu yi godiya, mun zo muku godiya da kaza da kaza. Wallahi ba wallahi ka san abin da ya ce man, sai ce man don Allah malam ka yi haƙuri, na ma magana ɗazu na san ranka ya ɓaci. Na ce mashi, "Ah, to me na ɓacin rai a ciki?"
Tunda haraka ce ta
Sai ce na ce mashi, "Ah," sai ce wallahi shi wannan jawabin kawai da aka yi na ce masu an gode a Gumi.
Ya canza mai tunani.
Ya ce ya canza mai tunani. Ya ce daga nan inda yake shi ba zai ba sake ba zai zaɓi ko ya ce ko dai ƙituwa zaɓe ko kuma hito zaɓe APC.
ko kuma ya zaɓe
Na ce mashi to don me za ka yi adawa ka ƙituwa ka je ka ɓata ƙuri'arka? Ya ce to zai hito wallahi ma ya je zuwa mai APC.
Kai tsaye.
Eh, na ce mashi to kaga haka ake yi siyasa. Ya ce shi ai babu abun da ya mashi daɗi. Ya ce irin Abdulaziz wanda ya yi siyasa tun yana sakataren jam'iyya, ya zo zama shugaban jam'iyya, ya zo je reps, ya dawo zama gwamna, yanzu aka zo aka zaɓe shi ɗan majalisar tarayya, kuma ya gwamna, ya yi gwamnan gwamnonin Najeriya. Ya ce amma ya dibi talakawan garin Gumi Ya ce masu mun gode da karamcin da kuka yi muna, kuma bai ce masu muna ba ku izini ba.
yana musu godiya.
Ya ce muna sake neman alfarmarku na ku taimaka karamcin da kuke mana da goyon bayan da kuke mana, ku zaɓa muna mai girma gwamna Honorable Dr.
Da 'yan majalisun shi.
Bello Da 'yan majalisar shi gaba ɗaya. So wannan abun wannan mutum dattijo ne, ya ce ma ya rantse da Allah shi sai ya ga shi kamar su a zo a ce masu a Gumi an gode, shi yana adawa.
Na gane.
Ya ce to shi ya ban ma adawat.
Yanzu a mun ga wasu sauran jigogin bayan Abdulaziz irin Aminu Jaji, Malam Wakala, Sanata Kabiru Marafa suna ta kiraye-kiraye ga magoya bayan su na cewa dai still dai a yi to a yi gwamna Matawalle, a yi 'yan majalisu ne. Wai mi akwai wani abu ne da yasa dole sai sun hito sun yi wanga declaration?
Eh,
Ko solidarity ne extension irin wanga na Abdulaziz kai?
Suna extending solidarity ɗinsu ne 100%. Na farko na gaya maka mun ɗan samu matsaloli a nan mazaɓinmu guda biyar na cikin garin Gusau, wanda an fahimci cewa wasu saboda ba ce masu wane zo a yi da kai ba, wani ba a je aka tuntuɓe shi ba, wani ba a ce mashi ya ɓata mashi rai, bai fita ba kuma bai zuwa aikin. So su shugabanni suna da wisdom. Ka san ita siyasa tana da uwayen gida, tana da masu yinta. Tana da kamar yadda ka sani political gladiators waɗanda su ne ke nuna alƙibla.
Masu ruwa da tsaki.
Masu ruwa da tsaki. Su waɗannan ai ba ma masu ruwa da tsaki ba ne, su critical stakeholders ne, ba stakeholders ba ne ordinary.
Mahukuntan ne.
Su ne mahukuntan a siyasar. So idan suka fito suka ce magoya bayan su wane muke yi, to wannan ya zama kamar wani declaration wanda duk wani wanda ke bin su za ka ga komi yake ji daga ran nan ya aje komi yake ji wannan abin zai.
wani
So baya ga wannan kuma abin da ke tasirin shi shine wanda bai ma san wane mi yake yi ba ko wane mi ya ce a yi, to wane ya hito ya ce ku zaɓi wane.
Kuma ga murya shi na yau.
Musamman misali yanzu da Shingusan da Kabiru Garba Marafa ya yi taron shi, ya ce da shi da duk wani wanda ke goyon bayan shi ya zaɓi mai girma gwamna da 'yan majalisun APC.
da 'yan majalisun
Mai girma Honorable Aminu Sanin Jaji ya fito ya ce da shi da magoya bayan shi kowa ya zaɓi mai girma gwamna da 'yan majalisunsa. Mai girma Malam Ibrahim Wakala Muhammad ya yi taro Ya ce shi ma duk wani wanda ke son shi ke tare da shi ya zaɓi mai girma gwamna. Honorable Sanusi Garba Rikiji ya yi nashi. Tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar ya yi. Mai girma Honorable Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau ya yi nashi. Da dukkan saura irin su Wamban Shinkafi sun yi nasu. Da duk wani babba wanda kake tsammani a siyasance sun fito sun gayar alƙiblarsu, sun ce ga inda suke, domin an fahimci cewa matsalar da aka samu a zaɓen majalisar ƙasa shine wayannan shugabannin ba zo suka yi cewa ne ku zaɓi wane ba. Wasu suna tsammanin cewa kawai an sani, don haka ba ma sai sun sanar ba. To don haka wani in ka zo ka tambaye sai ce ai mai gidan bai ce ma mu je mu yi zaɓe ba. So wannan shine wisdom. Sannan apart from it, shi mabiyi kamar yadda ka san tarbiyya ce, idan baka tarbiyyantar da yaron ka bisa hanyar da kake son ya bi ba, to in ka bar shi ya fita, to duk abun yaron da ya haɗu da shi waje, irin abun da yaron da yake shi zai ɗauka. To a siyasa ita ma dama duk inda shugaba bai fito ya ce ga inda nake ba kai tsaye, to ai idan suka fita sai aka haɗu da wanda ba nan yake ba, ya ce kai zo mu je, ai wane ya yi wani. So bai fa tunanin cewa ai ya baro gida ga baban shi ga me, a'a. So amma idan ka ce ma yaron ka shirya ka je makaranta, ya san kullum baba makaranta yake sa shi zuwa, to ko kana nan ko baka nan zai je makaranta, saboda ka riga ka gaya mashi kuma ka aza shi kan wannan turbar. To ita ma siyasa haka take, tana da class ɗinta, tana da yadda ake tarbiyyarta da yadda ake gaya mutane ga abin da ya kamata a yi. Kuma wayannan saƙuna yanzu idan za ka je shagon mai shayi ne ko menene, ga nan kana gani mutane zazzaɓi, za ka ji wani ya ce ai mai gidanmu ya ce mu zaɓi wane, don haka shi za mu yi. So wannan ya nuna cewa jam'iyyar da muke tsammanin da muna focusing mu samu ƙuri'a 500 da wani abu, yanzu muna projecting a zaɓen gwamna ko da za ta kasa ga miliyan kaɗan ne.
Mu je akwai
Honorable, ka saurari kalaman Dr. Asalam da kuma zarge-zargen da ta yi wa ɗan takara, wato Dauda Lawal Dare, inda ta zarge shi da cewa ya yi awon gaba da maƙudan kuɗin da Atiku ya ba da. Ko me za ka yi
A matsayin ku na masu kallo, faɗan cikin gida ne nasu, amma kusan abun ya yi tasiri domin an fara jin su tsakanin su su yan PDP.
Wato ka san ita gaskiya ɗaya ce, ba taɓa cewa gaskiyar ka ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryar ka ta ƙare. So abin da ke faruwa, su abu ne nasu na cikin gidan jam'iyyarsu. So kuma dama idan akwai rashin gaskiya a tafiya,
to makomarta haka
a dama makomarta ta ɓare. Abin da ke ɓarewa shine kai kana shirya magana kan ƙarya. Kamar yadda ita Dr. Aslam ta faɗa, ta ce duk duniya ba taɓa ganin maƙaryaci irin ɗan takararsu ba.
Da bakinta
Da bakinta ta ce ba taɓa ganin mayaudari kamar shi ba. Kaga ba mu muka faɗa ba. Da mu muka faɗa sai a ce don yana ɗan jam'iyyar adawa ne. So in ko ka ji ɗa ya ba da shaidar uban shi ko uwa ta ba da shaidar ɗanta, ka je ka rubuta ka aje, a tarihin duniya bai taɓa canzawa ba. Duk inda ka ji uba ya zo ya ba da shaidar ɗan shi cewa ɗana na ƙwarai ne, to baya canzawa. In ka ji uba ya zo ya ce ma ɗan shi ɗana ɗan iska ne, kada ku yarda da shi, wallahi ɗan iska ne. Idan ka ji uba ya ce ma ɗan shi mayaudari ne, wala ba zai canza ba. Abin da suke yi a jam'iyyar PDP, duk abin da kai sun fito suna faɗa ma kansu, to ita ce haƙiƙanin gaskiyar magana. Kuma da za ka je yanzu ka tambayi manyan PDP ko za ka haɗu da su wani wuri ku yi magana, kuka gaisa ko ku yi magana, wallahi idan za ka keɓe kai da su yi magana, za ka ji sun ce maka abin da Dr. Asalam ta faɗa ta ma rage wasu abubuwa. Saboda na haɗu da wasu sun san da matsayin cewa muna jayayya da su, Su suna son su karɓi gwamnatin mu kuma muna son mu riƙe gwamnatin mu.
jayayya da su.
Sai in ce masu ku ga Dr. Asalam ta ce kaza, ta ce kaza, sai ka sun ce ma "Ah, wallahi abin ta faɗa gaskiya ne," amma su ba za su iya tuwa su faɗi ba. So sannan na biyu, wasu idan yan PDP ka haɗu da su kuna magana, za ka sun ce maku ai dole ta yi ta yi ihu kuma ta yi magana, domin dama ita yarinyar Atiku ce, babu wani take ma aiki a siyasance in ba Atikun ba, kuma kowa ya santa gidan Atiku ya santa, kuma tana da yaƙinin an ba da kuɗi a zaɓen shugaban ƙasa kuma ba a bayar ba, wanda aka mayar ta yi zargi aka ɓoye kuɗin. Su ne ana ta ce ya aje kuɗin, ya ce ba zai amfani da su ba sai a zaɓen gwamna in ya zo. Wanda wannan Kaga dole ta ji zafi, wanda shine mai gidanta ya ɗauko abin shi ya bayar don a yi mashi aiki, kuma ka ƙi kai aikin, ka ɓoye kuɗin, kai naka aiki za ka yi da su.
Kuma ya
To kuma abin da ba su sani ba shine ita cin amana ba ta kai ga nasara. Da kalami ɗai ka ci amana na magana, wala ba za ka yi nasara ba.
To amma Alhaji Yusuf.
Bari ka ji, amma ina son, bari ka ji, ina son in maka magana ne.
Na'am.
Ita wannan magana ta Dr. Aslam, na ga yaran su suna zagi.
Shine ne so Har yanzu sun kasa responding to issues ɗin ga guda takwas da ta yi raising.
Ne abin da nake so.
Sai abin da muke gani kuma sun koma suna attacking personality nata. Sun aje shi main saƙon da ta kai isar, suna attacking ɗinta ita a matsayin mai kawo saƙo. Me yasa kake ganin PDP ba su iya hitowa su kare kansu ga wanga zargi da Aslam ta yi?
Ai mu masana ɓangaren sha'anin yaɗa labarai, da ni da kai da wasu masana wannan ɓangaren, kai ka san abin da ta faɗa gaskiya ne, domin da ba gaskiya ba ne da countering ɗin da za su yi on issues matters.
Ƙwarai ko. To sai suka dawo suna
Amma in ka ga mutum an yi magana ya koma ya ce kai shege ne ai, to ai ba shege, shi bai ce maka shi shege ba ne ko ba shege ba ne. Abin da ya ce maka an ba ha kuɗi, kuɗi yan gudun kayan kun canye, kun yi kaza.
kuɗin 'yan gudun
So kaga abin da ake tsammani da gare ka ce ƙarya ne, ai ka ba wane da wane da wane da wane, ga hotunan su, ga inda suka karɓa, ga bidiyo, ga record ɗin abin da kuka yi.
Atanhin ne da
So kaga abin da suke yi ya nuna cewa ita allegations ɗin da ta yi, zargin da ta yi gaskiya ne.
Kuma har yanzu ba wani yaro shi guda da ya yi inkarin abin da ta faɗi.
Domin abin da ya kamata sai su fito sai su ce a'a, abin da kika faɗa kilan baki sani ba, mun je gari kaza, ai sun je wajen yan Kwatarkwashi suka ce yan gudun hijira ne ko?
Amma dai ita ake kai
Sai su ce to da suka je Kwatarkwashi wajen yan gudun hijirar Kwatarkwashi, a je garin Kwatarkwashi a bincika, sun ba mace da kaza da kaza da kaza da kaza da mi sun ba su. Wanda kaga shine mutane za su gane okay, abin ta faɗa ba gaskiya ba ne. So amma sai suka koma suna zaginta. Ina ko kallon zagi bai cikin tsarin siyasa.
Kuma da ma ta faɗa da ta yi wannan maganar za a biya kuɗi karnan farautar gidan siyasar PDP su zagin.
To Ina kallon zagi ma ai ba wani abu ba ne a siyasance ka ce zaka ta zagin mutum.
Ta faɗa.
Da asuli da arziki, don ka ce gida yana darnin kara ko ai Alhaji Allah shi ke girma da adam ha. Mafi yawancin shugabanni da ke akwai yanzu, idan ka je ka dibi tarihin iyayensu, wani ko ɗakin kwana ba su da. Amma Allah cikin ni'ima ta ne da yake girmama ɗan adam, ya ce wa tukhrijul hayy min al mayyit wa tukhrijul mayyit min al hayy, yana fitar da raye cikin matace, yana fitar da kuma matace cikin raye, sannan kuma yana fitar da mai arziki daga cikin talaka, ya fitar da talaka daga cikin mai arziki, wanda za ka ga tsari ne. To idan kai har za ka dibi mutum ka ce wai gidansu ko kaza, ai wannan ma alaji ya nuna ƙarar jahilcin abin da ake akai.
To yanzu rashin mata raddi ga wanga zarge-zargen, ku a mahangar ku matsayin jam'iyya mai kallon wanga faɗan nasu can da cikin gida, kuna jaddada zarginta kenan tunda sun kasa kare kansu.
Ai abin da suka yi da ni na gaya maka sun kasa ne, kuma ya tabbatar da cewa abin da take zargin shugabannin su da 'yan takarkarin su gaskiya ne, domin su fito su ba da data mana.
Yadda sun kashe
yadda suka kashe kuɗin, ran kaza ga watan kaza mun yi kaza mun yi kaza. Sannan bari in ga maka wani abu, waɗanda suke da contact na kuɗin kai tsaye, wasu sun faɗa sun ce gaskiya ne, domin abin da na fahimta wannan wani strategy ne suka ɗauko da shi, so suke idan mun masu kaye aka ruɓa sai ai dama ga abin da ya faru, ba su ma je wurin campaign ba, suna nan suna rigima cikin gidan aikin su hankali.
Amma suna ta Suna ta zargin ta cewa dama ai kare farautar wa APC ce da gwamna Matawalle, don dama tana riƙe da mukamin siyasa ta ki ajiyewa kuma ta zauna cikin jam'iyyar PDP, kamar aiki kuka tura ta ta yi.
Card carrying member ce ta PDP, wanda ya je ya yi kamfen na shugaban ƙasa, ya yi kamfen na gwamna, wajen wata 11 suna kamfen tare da ita, sai cikin sati 2 suka san da wannan. Sannan mai girma gwamna duk wanda ya tafi a dawo da shi babu wanda ya kora. Abinda in ka ga ya ce a kore ka a mukamin da ya ba da na gwamnati, to abu biyu ne. Na farko shine a baka amanan mutane ka ci, to ba zai yadda ba. Na biyu shine kai ka ce ka bari, sai ce to a sa wani. So amma akwai waɗanda SSA ne ma na gwamna suna PDP, gwamna bai kore su ba.
To don ita kadai? Wa'inda ma suka je suka ɗauki takardun appointment, suka je suka kara, suka ce an sun bari sun koma jam'iyyar PDP. Mai girma gwamna aka ce a dakatar musu da albashi, ce adam za a dakatar musu da albashi?
In Zamfara.
Ya ce 'yan Zamfara na ƙyale su mana, amma dai idan aka gama zaɓe aka zo za a yi sabuwar da su sun yi ta ba da su muka yi ba.
Aka aza sabuwar sama.
To ya za su kuma su za su gani ba?
To jiya mun ga matasa sahun sallah a masallacin Idin Cahe suna roƙon Allah bisa ga zaluncin da ita jam'iyyar PDP ta yi musu na hana musu haƙoƙansu da Atiku ya turo a ba su domin gudanar da zaɓukan da suka gabata.
Kaga nan san
Wannan me ya haska muku? A ce hatta kai yana nuna cewa an fara yadda da maganganun da Aslam ta yi tun sun kai ga zuwa hukun idi su koka ma Ubangiji.
Wallahi Alhaji, ba wai yadda ba ne, abu ne na gaskiya ta faɗa. Kuma idan da ba gaskiya ba ne, ya za su je ba za su biya agent ɗinsu ba? Ya ba za su biya waɗanda suke wahala da su ba? Sannan za ka ji sun taso suna cewa wai kyauta ake yi, kuma su ba su yin kyautar. Ya za a ɗauki kuɗi a baka haƙƙin mutum, ka je ka yi, ka je ka ci amanar shi, kuma zai je ya roƙi Allah ya isa mashi ba? Su matasan Tsafe su ne aka ce ma ku yi ƙoƙari ku kawo sauyi. Wasu sun yi da yunwa, wasu sun yi gudu, wasu sun je sun ɓata ƙuri'u domin kada a ce jam'iyyar APC ta samu ko wani abu. So duk sun gama wannan abun, sai ga babban labari cewa kuɗin ma da aka bayar a bayar ba a ba su ba, don haka ga wanda ya riƙe su.
Sai ga babban labari.
To tsaka ai ba sai ma sun je sun ce Allah ya isa musu ba.
Kai tsaye ba hijabi.
Billahi allazi la ilaha ba sai bai da shamaki, ba sai sun ce ba. Shi Allah subhanahu wata'ala adili ne, kuma shi yasa yake dawwamar da abu ga adilan al'umma. Bari in baka misali. Ai su waɗanda ma ke bin tafiyar PDP ya kamata su tsaya su zauna su gane, shin wannan wanda ya ce yana takara a jam'iyyar PDP, shi ina shagon shi na kasuwa? Sannan kuɗin da ake faɗin ya samo, ina ya same su? Waɗanda akwai executive directors na central banks da ma na central banks, ba ma na First Bank ba, ba ma na Commercial Bank ba.
Babban bankin Najeriya.
Ba su da kuɗin da yake da su, ina ya same su? Wato Alhaji, mafiyancin al'umma sukan bari tunaninsu ya sauya daga wani abu kawai. Na taɓa zuwa nan wurin nan na ce maka Anas, na yi challenging matsayin da ya shekara 30 da wani abu yana aiki a Commercial Bank, tun da zaman shi ordinary commercial bank manager high rising ya kai executive director na First Bank a Nigeria. A gaya man mutum biyu daga Gusau waɗanda ya ɗauka aiki yanzu a ce maka managers ne a wani wuri, babu. Na ce maka ko da ya ɗauka sosai dai 'yan gidansu. So irin waɗannan abubuwa ai antecedents ake kallo. To don an bashi kuɗin ma, ita Asalam ta ce ya cinye kuɗi, ai bai kamata ma wanda ke PDP ya mamaki ba. Saboda ai a tarihin abin da ya faru, an kai shi EFCC, an tsare shi, an yi menene kan kuɗi da zargin cewa an yi almundahana, an yi me, an ɓatar, har kotu, har babban kotun ƙasa aka je, inda ƙarshe babban kotu ce ta wanke shi. Amma idan babu abu, me ya kawo shi ciki? So idan har ta zarge su da cewa ya ɓatar da kuɗi, to ina kallon wanda ma ke PDP har ya je ya yi mamaki, to yana wahalar kan shi ne. Mu a jam'iyyar APC, mu ɗin ma an faɗa cewa muke ma ya rage.
Ya rage?
Ya rage mana. Tunda yanzu har yana iya cikin kuɗin shi ya ɗauka ya tura 50,000 a zagi wani.
Kamar yadda ta yi zargi.
Kamar yadda ta yi zargi. Ta ce 50,000 50,000 zai tura musu a zagi wani ko a yi menene. So kaga idan mu a jam'iyya muka ce mun mai, kaga ai ta yi justifying ma statement ɗinta.
Mu je Hajiya.
Honorable, me za ka ce dangane da ɗage zaɓen gwamnoni da aka yi da sauran 'yan majalisu wanda aka kai shi zuwa 18 ga watan 3?
Mutane sun yi mamaki, ya kamata a ce wa ran zaɓe.
So mu ne ba hukumar zaɓe ba ne. Mu 'yan jam'iyya ne masu jira kuma masu bin dokoki da umarnin ƙasa. Kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta ɗage zaɓen zuwa 18 ga wata. To mu dai mun riga mun shirya mun yi komi, muka ji labari. So amma matsayinmu na masu biyayya da ɗa'a ga dokokin ƙasa, masu son ganin Najeriya ta ci gaba. So ba mu ɗauke shi Matsayin wani damuwa ba. Don dama abin da ke damuwa a zaɓe, ana gobe zaɓe, kun riga kun yi tsari, kun kashe kuɗaɗen ku, kun yi duk abin da ya kamata ku yi, kun biya agents ɗinku da komai, kuma a ce an ɗaga sai wani sati. So hukumar zaɓe ta muna adalci ma da ta faɗa tun da wuri, tun kafin lokaci. Kasan lokacin akwai zaɓen da aka yi na An fita venue.
An hita venue. Fara jiwa
Aka ce an ɗaga zaɓe. Don ga wannan lokacin na je zaɓe, zan je Shinkafi, ina Shinkafi sai aka ce an ɗage zaɓe. So muka da so wannan ba sabon abu ba ne a Najeriya. Kuma wato su shugabannin hukumar zaɓe na yanzu, tsakanin da Allah mutanen kirki ne. Duk abin da suke suna yin shi a buɗe, kuma suna diba maslahar 'yan ƙasa. Domin inda aka ce za a samu matsala, to kaga idan kana iya kare matsala cikin sati ɗaya, To it's better ka ɗaga, ka gyara wannan matsalar, domin kada a je a same ta a zo a ce an yi kaza, an yi kaza.
It's better ka ɗaga. Ko kuma dama sai da an ka gaya ma.
Ko kuma a ce sai da aka gaya maka. So wannan ita hukumar zaɓe mun jinjina mata bisa foresight nata da kuma abin da suka kalla wanda ya kamata su yi kuma suka yi. Kuma wannan dokar ƙasa ta ba su, kamar yadda dokar zaɓe ta 2022 ta ce, suna da hurumi idan suka ga inda za a samu matsala suna iya ɗaga zaɓe. So kuma mun yaba musu bisa wannan tsari.
To da ƙarshe, mai kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara nan da a kwana 7 masu zuwa za a fita zaɓe? Kira cikin minti 1.
A ni godiya zan musu. Mu al'ummar jihar Zamfara godiya za mu musu a jam'iyyance, a jam'iyyar APC ƙarƙashin kulawar Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, da ƙarƙashin shi mai girma ciyaman na yaƙin neman zaɓe Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, da mai girma gwamna kuma jagoran jam'iyya a jiha, His Excellency Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, da dukkan sauran shugabanni na jam'iyyar APC. Muna ma al'ummar jihar Zamfara godiya, godiya kuma wadda ba ta da adadi, domin wanda duk ya kama maka faɗa ya nuna yana tare da kai, kai nasara, to wajibcinka kai mashi godiya. Sannan kuma akwai abin da Bature ke cewa rewarding system.
Sakamako.
Sakamako na Na aikin abin da suka yi.
Na aikin alheri. Ya sa
Yanzu abin da ya rage mana, mu ya rage ma mu a jam'iyyance, mu ga me za mu ma al'ummar jihar Zamfara A matsayin sakayya, domin sun jajirce ba dare ba rana domin ganin cewa jam'iyyar APC ta yi nasara.
a matsayin sakayya.
To insha Allahu muna kyautata zato ga Allah subhanahu wata'ala, tun daga ɗan takarar shugaban ƙasarmu da ya zama shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, da gwamnanmu, da dukkan 'yan majalisun tarayyarmu da sanatocinmu da na jiha, insha Allahu za mu yi iyayenmu ga iya abin da muke iya yi ganin cewa al'ummar jihar Zamfara ta zauna lafiya, ɓangaren tsaro, ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon lafiya, da samar da ayyuka da kuma ɗaukaka al'ummar mu bisa bagire mafi girmamawa. Domin idan ka girmama al'ummarka, ka kare mutuncinsu da nasabarsu, su abin da za ka gani shine so da ƙauna da kyautatuwa. Kuma mai girma gwamna ko shekaran jiya da ya taro ya gaya ma al'umma, ya ce bai da buri a jihar Zamfara wanda ya fi kyautata ma al'ummar jihar Zamfara, ya ga suna walwala da jin daɗi. Sannan kamar yadda ɗan zaɓaɓɓen shugaban ƙasarmu ya faɗa, Bola Ahmed Tinubu, ka san wajen speech ɗin shi ya ce to musamman arewa maso yamma da ke fama da matsalar tsaro, Ya ce zai matsa ƙaimi.
Zai matsa ƙaimi.
Sannan yana ba 'yan ta'adda shawara, idan dai ba za ka bari ba, to ka bar Najeriya. Domin abin da zai ba fifiko na farko shine matsalar tsaro a Najeriya. Ya ce ba zai yiwu ɗan Najeriya yana yayin shi wurin ganin cewa ya nemi abinci, ya yi aiki, ya yi, amma waɗansu marasa kishin ƙasa wanda ke son su ga ƙasar ta rushe su zo a ba su suna yi ma al'umma abin da suka ga dama na cin zarafi da wulaƙanci. So kira na nan shine al'umma su taya shi da addu'a. Mu 'yan Najeriya mun haɗu, za ka ji mafi yawancin jihar suna al'umma na cewa Allah ya zaɓa wani mafi alkhairi, wanda ya fi zama alkhairi. To shi kuma Allah baya kuskure. Tunda Allah ya kawo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, to alkhairi ne ga 'yan Najeriya.
Kuma idan ka kula da masallatayyan mu da islamiyoyin mu da ko ina inda ake taruka, zaka ji al'umma na roƙon Allah ya kawo mana shugaba mai alkhairi. To kuma wannan alkhairi ne. Dama idan ka dogara ga Allah, Allah ya ce shi kuma zai taimake ka. Idan kuma ka je kai akasi, to shi kuma zai bakka da abin da yake so. So in ya hafaza Allah ya hafaza, idan ka riƙe Allah, Allah zai riƙe ka. So muna tawassuli da wannan riƙo da al'ummar Najeriya suka yi da kuma kyautata mashi zato da al'umma ke yi na Allah subhanahu wata'ala ya yi riƙo da hannuwan shi, ya yi riƙo da ganin shi, ya yi riƙo da zuciyar shi, ya kawo mu al'ummar Najeriya sauƙi da kuma taimako da dukkan ɓangarora da abin da muke tunkara a wannan ƙasa.
To Honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa wadda muka yi kuma take ɗauke da darussa da dama, musamman waɗanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa. A madadin shi baƙon namu da kuma abokin gabatarwa ta da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.